Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi wa kowa fata alkhairi kamar kullum, kamar ko da yaushe. Suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. Kamar yadda na muku alƙawari, insha Allahu ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya kan bayanin abin da ya shafi wato amfanin man bakadunas a jikin ɗan adam. A yau insha Allah za mu tashi wato fa'ida ta 11, yuharibu wato mashakili shi'ir wa yuqawwi namu shi'ir, wato yana yaƙar abin da ya shafi matsalolin gashi, kuma yana ƙarfafa wato gashi da kuma ƙara masa yawa, kuma yana hana shi zubewa da izinin Allah, musamman ga 'yan uwa mata. Na 12, yusa'idu fi mashakilin rheumatism wa alamul mafasil, yana taimakawa akan wato matsalolin wato sanyin ƙashi da kuma ciwon gaɓoɓi. Na 13, yusa'idu ala takhfif min alamul haid inda sayyidat, matar take amfani da shi yayin da take da matsala ta yawan ciwon mara, kowa sai ya san cewa tana za ta yi al'ada, idan tana amfani da shi insha Allah zai na sauƙaƙa wato al'ada. Na 14, ya amala ala tanshidi wa taqwiyir raghbati jinsiya lirrijali wan nisa, yana aiki sosai wajen sanya nishaɗi da kuma motsa sha'awa a wa iyali, wato maza da mata. Na 15, yu'aliju al-adid min al-awram, yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato wasu cutuka, abin da ya shafi kansa, wallati minha awramu sadai, wanda yake haifarwa wato 'ya'ya mata ga mamansu. Na 16, yusa'idu fi takhallus min wazn za'id, yana taimakawa wajen yin slimming ko rage kitse a jikin ɗan adam. Na 17, yusa'idu fi fatihi shahiyya, yana taimakawa wajen buɗe sha'awar cin abinci. Za a ga wani baya iya cin abinci, cikinsa ya toshe, idan har yana amfani da wannan man, da izinin Allah zai samu abin da yake buƙata. Na 18, yusa'idu fi tatahiril juruh, yana taimakawa wajen tsaftace rauni, wa ya'malu ala takhlis wajhi min al-busur, kuma yana aiki wajen tsaftace wato ƙurajen fuska inda istikhdamuhu, wa yayin da ake amfani da shi ka gusulil waje, kamar wanke fuska da shi. Na 19, yusa'idu fi qada'i ala mushkilatir ru'us sauda, yana taimakawa wajen warware ko fitar da wato tabo ko wani ƙurji-ƙurji haka da ya warke gun amma kuma ya bar wani baƙi-baƙi a fuska, musamman ga 'ya'ya mata. Na 20, da takhsisi wa takhallus min wazn, yana taimakawa abin da ya shafi wato yin slimming, wato kun san kitse daban, slimming daban, to yana taimakawa abin da ya shafi waɗannan ɓangarorin guda biyu, da na farko da muka yi bayani na baya-baya da kuma wannan na ƙarshe. Yan uwa masu albarka, suna da yawa fa'idojin wato abin da ya shafi zaiti bakaduna, sai dai za mu taƙaita akan guda 20. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Insha Allahu ta'ala a tare mu sati mai zuwa za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da man zaitu wato bakadunas ta hanyar magani. Za mu ɗauki wasu cutuka ɗaya zuwa biyu mu yi bayani, ko uku mu yi bayani akan abin da ya shafi wato yadda za a yi amfani da shi ta hanyar magani. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa Min Kulli Da'in Lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.